Tsokacin Barista Audu Bulama Bukarti kenan biyo bayan kama ɗa ga shugaban ƙungiyar Boko Muhammad Yusuf da aka yi a ƙasar Chadi.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. ‘Yan uwa, binciken da na gudanar ya tabbatar da cewa tabbas wannan matashi da ƙasar Chadi ta kama ɗa ne ga Muhammad Yusuf, wanda ya kafa ƙungiyar Boko Haram ya kuma zama shugabanta na farko. Shi wannan matashi sunan shi Muslim, kuma kimanin mako ɗaya da ya gabata labarai suka fito daga ƙasar Chadi cewa sun kama shi wannan matashi mai suna Muslim Muhammad Yusuf a daidai lokacin da yake jagorantar rundunar ƙungiyar ISWAP wadda take Chadin. Ta ce kuma ta kama shi ne tare da waɗansu mayaƙan Boko Haram guda biyar. To da na ga wannan labari sai na garzaya bincike, domin kuwa an daɗe ana shan mu masilla, an daɗe ana mana gafara sa ba mu ga ƙaho ba. A ce an kashe wane, sai bayan 'yan makonni ko watanni ta tabbata cewa ba a kashe shi ba. A ce an kama wane, daga baya maganar ta zama ba gaskiya ba. Saboda haka sai na garzaya bincike. Abu na farko shine sai na samu hoton shi wannan matashi da Chadin ta kama, domin a labarin farko ba a saka hoton shi ba. Kuma idan ka duba hoton za ka ga ya yi kama sosai da Muhammad Yusuf. To amma kama kaɗai ba hujja ba ce, saboda haka sai na zurfafa bincike. Na tuntuɓi waɗanda suka san Muhammad Yusuf sosai sosai da iyalin shi tun shekaru da yawa kafin ƙungiyar Boko Haram. Daga ƙarshe na samu wani maƙocin Muhammad Yusuf wanda ya san iyalin nashi sosai sosai kuma abokin shi ne na kusa. Ya tabbatar min da cewa lalle lalle wannan yaro Muslim ɗa ne ga Muhammad Yusuf. Ya ce kuma an haife shi ne kimanin shekaru 2 ko 3 kafin yaƙin Boko Haram. Ya ce kuma ɗa ne ga Bintu, babban matar Muhammad Yusuf, domin shi Muhammad Yusuf matan shi guda huɗu. To kaga kenan wannan magana ta tabbata. To amma wannan kaɗai bai isa ba, aka nuna wannan hoto ga kawunan shi yaron, wato ƙannan mahaifiyarsa, kuma su ma suka tabbatar da cewa lalle wannan Muslim ne. Kuma idan muka duba shekarun da ya bayar, za mu ga cewa ya dace da kimanin shekarun da ita gwamnatin Chadi ta bayar, kuma da shekarun da shi wannan yaro zaka kwatanta cewa yana da su. Domin ya ce shekara 2 ko 3 kafin fara yaƙin Boko Haram aka haife shi. To kaga idan shekara 2 ko 3 kafin fara yaƙin Boko Haram aka haife shi, to zai zama yau shekararsa 18 ne ko 19. Kaga wannan matashi bai wuce 18 ko 19 ba. Sannan kuma ita kanta hukumar Chadi ta ce wannan yaro shekarun shi 18. Da alama Muslim ya girma ne a daji, a nan dajin Sambisa kila da kuma tafkin Chadi, kuma ya girma ne a cikin Boko Haram. Kuma mai yiwuwa yana cikin irin waɗanda ake ba su makamai tun suna ƙanana, waɗansu shekaru 10 sha kaɗan. Daga nan ne har ya zama kwamanda, aka tura shi ƙasar Chadi domin ya jagoranci rundunar Boko Haram da ke yaƙar mutanen Chadi. To daga ƙarshe aka kama shi a nan ƙasar Chadin. To kuma rahotannin da suka fito suna nuna cewa an kama shi Muslim ne bayan waɗansu bayanai na sirri wanda gwamnatin Najeriya ko jami'an tsaron Najeriya suka ba wa ƙasar Chadi cewa shi Muslim ɗin ya shiga ƙasar Chadi. To kaga idan wannan magana ta tabbata, to gagarumin nasara ce. Domin in ba mu manta ba, kwanan nan Malam Nuhu Ribadu ya sanar da gagaruman nasarar da suka yi wajen kama manya-manyan shugabannin Ansaru, ɓangaren Boko Haram da ke da alaƙa da ISIS guda biyu. Sannan kuma kafin wannan an kama shugaban ƙungiyar Mamuda wanda suke ta kai hare-hare tsakanin Kwara da Niger, wannan dai a arewa ta tsakiya. To kaga kenan kusan zaka ce a cikin makonni 2 zuwa 3 an yi amfani da bayanai na sirri an kama shugabannin 'yan ta'adda kimanin guda huɗu a nan Najeriya ɗin da kuma Chadi. Wanda wannan gagaruman nasara ce. Tunda aka fara yaƙi da Boko Haram ba a taɓa kama babban shugabanta ko an kashe shi ba, ba a taɓa kama babban shugaban wani ɓangarenta ko an kashe shi ba.
sai a wannan lokaci. Ko da yake akwai irin su Khalid Albarnawi da aka taɓa kamawa, wanda manya ne a ƙungiyar Ansarun, amma ba babban shugabanta baki ɗaya ba. To kaga wannan gagaruman nasara ce, wanda kuma yana alamta cewa jami'an tsaronmu da kuma jami'an tsaron farin kayan Najeriya sun fara amfani da bayanan sirri yadda ya dace. Wannan abin yabo ne kuma abin jinjina, saboda haka muna yabawa, muna jinjinawa jami'an tsaronmu, musamman masu tattara bayanan sirri da masu amfani da su, da ma shugabansu Malam Nuhu Ribadu. Amma inda gizo ke saƙar shi ne cewa lokaci ya yi da jami'an tsaronmu da jami'an tsaronmu na fararen kaya za su tabbatar mana cewa sun san kan aikinsu kuma da gaske suke. Kuma hanyar da za su yi su nuna mana wannan shine su yi amfani da irin wannan bayanai na sirri wajen gano inda manya-manyan shugabannin 'yan bindigar Arewa ta Yamma suke, kuma a kama su da ransu ko kuma a kashe su. Muga an kamo Bello Turji kamar ɓera, muga an kamo Dogo Gide ko Ado Aleru ko Kacalla Ɗan Sadiya kamar gafiya. A zo a yi holan shi a gaban 'yan Najeriya a talabijin ɗinmu da ko'ina, mu gan shi ya yi wuri-wuri, to daga nan ne za mu san cewa da gaske ake. Dalili kuwa shine duk da kama waɗannan shugabannin 'yan ta'adda huɗu da aka yi babban nasara ce, yanzu babbar matsalar tsaro da take ci ma 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya, take cin rayuka da dukiyoyin 'yan uwanmu, take jawo ana cin zarafin 'yan uwanmu, cin zarafi na ƙin ƙarawa, wannan matsala ce ta Arewa ta Yamma. Kaga kenan tunda jami'an tsaron Najeriya sun fara amfani da bayanan sirri, suna bibiya su yi tsawon watanni sannan su kama shugabannin 'yan ta'adda, to mu ga an yi wa Bello Turji wannan, in bai kamu ba a kashe. Mu ga an yi wa Ado Aleru, mu ga an yi wa Dogo Gide, mu ga an yi wa sauran manya-manyan shugabannin 'yan ta'adda, to daga nan ne za mu ce lalle lalle da gaske ake, kuma yin hakan zai tabbatar wa 'yan Najeriya cewa wannan gwamnati da gaske take wajen yaƙi da 'yan ta'adda, kuma da gaske take wajen ƙoƙarin dawo da zaman lafiya a arewacin Najeriya. Kama shugabannin waɗannan ƙungiyoyin ta'adda ba zai magance matsalar tsaro baki ɗaya ba, amma kuma zai yi gagarumin tasiri wajen rage ƙaimi da kuma kashe gwiwan waɗannan ƙungiyoyi, domin zai sanya tsoro a zukatansu, zai ba da dama a tatsi bayanan sirri na gaske a gurin waɗannan shugabanni, kuma zai ba wa gwamnati dama ta fito da sababbin dabaru na yaƙan waɗannan mutane. Idan ma sulhu za a yi ko ƙofar tuba za a buɗe musu, to mataki na farko shine a nuna wa waɗannan 'yan bindigar na Arewa ta Yamma waɗanda suke kisa, kisa na gilla a Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi da sauran gurare cewa an fi ƙarfinsu. Kuma babban hanyar nuna musu cewa an fi ƙarfinsu shine a kashe manya-manyan shugabanninsu guda uku zuwa biyar, ko kuma a kama su da ransu kamar ɓeraye ko gafiyoyi. To daga nan ne idan aka ba wa sauran ƙofar tuba cewa su zub da makamai su zo, za su zo. Amma in ba haka ba, 'yan Najeriya za su ci gaba da ganin cewa ba da gaske gwamnati take ba. Fatanmu Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu iko wajen cin nasara akan waɗannan mugaye. Duk wanda yake tallafa musu ta kowace hanya, Allah ya mana maganin shi, Allah ya tozarta shi, ya nuna wa duniya cewa munafiki ne shi, duk wanda yake goya musu baya ko ta hanyar ɗaukan nauyinsu ko ba su bayanai ko wasu hanyoyi. Allah ya ba mu nasara, ya zaunar da ƙasarmu da al'ummunmu lafiya.